Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallonmu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Tiryan Tiryan. Shirin Tiryan Tiryan shiri ne da ke zo muku ta kafar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Haka kuma shiri ne da ke gayyato muku muhimman mutane don tattauna muhimman batutuwa da suka jibinci sha'anin mulki, sha'anin tattalin arziki, sha'anin gudanarwa na hukumar tallafi da ba da gudunmawa ga jama'a da suke fama da iftila'i. A yau kamar kullum muna karɓan baƙuncin wata muhimmiyar baƙuwa, wato mace mai kamar maza, Honorable Fa'iqa M. Ahmed, mai baiwa gwamna shawara a hukumar jinƙai da ba da tallafi, taimakawa masu fama da jarabawa iftila'i da samar da walwala ga al'umma. Hajiya Fa'iqa M. Ahmed, muna miki barka da zuwa.
Na gode.
Da farko za mu shiga cikin shirinmu. A zuwan gwamnatin Muhammadu Bello Matawalle ta zo da shiri na ƙirƙirar wannan hukuma, wanda ke ce kika fara jagorancin wannan ma'aikata. Me za ki ce maƙasudin ƙirƙiro wannan ma'aikatar hukuma don ganin cewa ta kawo wani abu ga mutanen jihar Zamfara?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai, idan muka duba ma'aunin talauci, za mu ga cewa gwamnatin jihar Zamfara tana mataki na kamar 92 haka. Saboda haka kaga a bisa zahiri mutane suna cikin wahala da raɗaɗi na talauci.
Wahala da ƙalin kaka. Ƙwarai.
To wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa ya ga dacewar a ƙirƙiro wannan ma'aikatar.
Ma'aikata.
Bisa ga la'akari da kamar abubuwan da muka samu jihar mu a ciki na daga
Kashe-kashe, satan
banditry yawa, na daga kashe-kashe, satar shanu da makamantan wannan ibtila'i da mutanenmu suka ciki.
Ƙwarai.
Shi yasa ya duba ya ga ya kamata cewa lalle a ƙirƙiro wannan ma'aikatar domin a rage wa jama'a raɗaɗin wannan ibtila'in da suke ciki. To kuma alhamdulillahi, daga lokacin da aka yi ta kawo yanzu, yanzu idan ka duba gwamnatin jihar Zamfara daga wannan kashi 93 da kashi 92 da na ce maka na ma'aunin talauci, yanzu jihar Zamfara ta koma kashi 73.
92. Alhamdulillah.
So kaga alhamdulillahi an samu sassauci akan inda aka fito.
Alhamdulillahi. Wasu lokuta za ka ga saboda yanayi da aka samu kai akan ga a gaggauce a ƙirƙiro hukuma. Shin taki hukumar tana da wasu dokoki ne, an kai ta gaban majalisa har ta samu gindin zama a jihar nan?
Eh, a'a. Dalili da ya sa na ce maka eh a'a shine yanzu haka Laws ɗin da suka yi establishing, wato su waɗannan dokokin na abun nan ɗin suna gaban majalisa.
Suka ƙirƙiro dokoki, eh, Majalisa.
Eh, yanzu haka maganar da muke miki.
Ana fatan nan gaba za a sa su su kasance
Eh, ko daga wani lokaci yanzu zai iya fitowa.
za su iya zama ready.
Eh, don tun da aka fara abin da muke ta bi kenan, amma ka san dole sai an yi gyare-gyare.
Gyare-gyare.
Sannan kuma muna ƙoƙari ya zamana cewa an bi doka da ƙa'ida, sannan ya zama kamar yadda ita humanitarian take ta ƙasa da cewa mun ɗan yi wasu abubuwa da zai zama na cewa mun yi.
Eh. Kwaskwarima ya kasance ayyukan sun zama ɗaya.
Eh, insha Allah.
Don yanayin da ake samu, wata gwamnati ta iya zuwa ta kau da wannan, amma in ta zama tana cikin doka ba yadda za a samu canji ko da ke kin wuce ke jaddada wasu abubuwa, za a ci gaba daga inda kika tsaya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Haka. Haka. Eh. So yana gabansu gaskiya, ko a satin nan ma aka ce an gama ba zan yi mamaki ba.
Ba mamaki. Eh.
Eh.
Eh, to za mu so mu san jadawali ko kuma tsare-tsare na ma'aikatanki daga ke sai akwai sewa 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 har zuwa dai ƙasa.
Eh, muna da organogram ɗinmu.
Eh.
Akwai ni a matsayin shugaba, akwai kuma ita Hajiya Asma'u Moriki wadda take ita ce Director General.
Eh. Eh. Eh.
Ita tana answerable to me.
Eh.
Ita kuma akwai ƙarƙashinta akwai daraktoci. Muna da director na finance, muna da director na humanitarian, muna da director planning, wanda muna da director disaster, muna da director relief.
Eh. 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 Eh.
To waɗannan su disaster da relief kusan daga baya ne. Abin da ya sa na ce maka daga baya, a'a, suna nan dama su suna ƙarƙashin ita State Emergency Management Agency ne.
Aka kawo su. Emergency management, eh, eh.
To ka san da ita State Emergency Management Agency ita kaman ita hukuma ce duk da yake a ƙarƙashin mu take, amma mai cin ƙashin kanta ne.
Eh, eh. Kashi mai cin gashin kanta tana ayyukanta a gefe.
Yes, eh, tana ka amma dai tana ƙarƙashin kulawar mu ne.
Eh.
To amma yanzu sai aka ɗauko ita State Emergency Management ɗin, sai aka zo sai aka haɗa.
Eh. Haɗa ku kuna aiki.
Saboda haka ita State Emergency Management Agency yanzu ta zama kamar unit ne a ƙarƙashin mu.
Eh, a wani ɓangare na sashe na naku, eh.
Ɓangare ne yau wani sashe ne na namu. So su waɗannan daraktoci ɗin suna daga ciki, amma mafi muhimmi shine muna da wannan planning unit ɗin wanda yake tare da shi M&E, wato monitors da evaluators na, yes, wanda suke monitoring and evaluation activities ɗinmu in general.
Eh. Da evaluation na wannan.
Yes.
Honorable, aikin ku aiki ne mai sarƙaƙiya na ganin cewa yana da fannuna daban-daban. Akwai waibuwa daban-daban. Kasancewa yau za a samu 'yan ta'adda sun je sun kashe mutane a garuruwa wanda yana da kyau ku je ku gani. Yau kuma a samu ibtila'i daga Allah wanda za ka ga an samu zaizayewar ƙasa ko kuma ruwa sun zo sun ci gari da sauransu.
Mm.
A wane fanni yanzu kuka fi ba muhimmanci a halin yanzu wannan hukumar taki?
Gaskiya emergency response ɗinmu, wato na gaggawa, kai tallafi na gaggawa, musamman kuma 'yan gudun hijiranmu, gaskiya su muka fi ba ma muhimmanci gaskiya, saboda su ne muka lura cewa suna cikin wata jarabawa ta Ubangiji, kuma su ne suke buƙatar da a tallafa musu.
Ba muhimmanci. Eh.
Saboda haka gaskiya hankalinmu ya fi karkatuwa a kansu.
Shekaru da suka gabata, kusan ana iya cewa shekara 8 da suka wuce, jihar Zamfara ta samu kanta cikin matsala tsakanin Fulani da manoma.
Na'am. Na'am.
'Yan ta'adda su zo su kwashe shanu su wuce da su.
Na'am.
Kuma a zo a samu matsalar a sace mutum don ganin a ba da kuɗi.
Na'am.
Shin kuna da wani jadawali da zai nuna shin mutane nawa ne suka samu kansu cikin wannan ibtila'i ko kuma waɗannan matsaloli na rayuwa?
Eh, gaskiya a halin yanzu muna da shi.
Eh.
Saboda akwai report da muka yi wanda mun haɗa data mu gaba ɗaya in collaboration da su state haɗa da Bureau of Statistics, wanda su ne suke da alhakin rubuta duk wani report wanda zai fita zuwa kowace ƙasa ma zai iya zuwa ƙasashen duniya.
Haɗin gwiwa da su jihar. Statistics, eh. Duk wanda ga wasu duniya, eh, eh, eh.
Eh, so gaskiya muna da report akan wannan.
To za ki iya kawo adadi haka ko kuma?
Eh, a report ɗinmu muna da mutanen da suka mutu, an ƙiyasta kamar mutum 6,364.
Eh. Eh.
Wayanda aka yi kidnapping kuma kamar mutum dubu uku wanda su kuma 3,704.
Aka sace don ba da kuɗin fansa.
Sai kuma su kamar tumaki, dabbobi haka.
Da dabbobi.
Eh, su waɗannan an samu kamar 344,028.
To Honorable, a ɓangaren marayu waɗanda aka kashe uwayensu suka zauna dai ga sunan ana zaman maraici.
Eh, su waɗannan ɓangaren marayu, ka san akwai issues da yawa a tare da su.
Ƙwarai.
Abin da ya sa ce maka akwai issues tare da su, saboda mu yanzu a gwamnatin jihar Zamfara, ka san kusan gwamnatin da ta gabata ma ba ta yi accepting cewa muna da wannan IDPs ɗin ba da makamantansu.
Eh, camp ɗin, eh.
Yawa, so yawanci mu mutanenmu suna cikin host communities ne.
Eh.
To kuma ka san bisa ga al'ada ta Bahaushe da addinin Musulunci, yawanci yana da wahala ma ka ga yaro wanda yake kamar maraya ne yana hannun waɗanda suka ɗauke shi, ka iya cewa ka tantance da cewa gashi shi eh maraya ne.
Ƙwarai. Wanda su ɗauke shi, eh. Ce maraye ne ko ba za su rungume shi a
Eh, in dai ba irin dalili ne ya kawo haka ba.
eh.
Saboda haka wannan record ɗin namu yana tsakanin su gidajen marayunmu, because muna da gidajen marayu across the state.
Eh. Eh.
Akwai na gwamnati, akwai kuma private da mutane suke running.
Private. Eh, duk da haka na Honorable, yana da kyau a samu wannan bayanin ko da wasu hukumomi za su iya shigowa don ganin sun tallafa musu.
Yes. Na'am.
Masu kallon mu, a nan za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da Honorable Fa'iqa M. Ahmed, mai ba wa gwamna shawara a hukumar jinƙai da ba da tallafi, samar da walwala da al'umma da kuma taimakawa waɗanda suka samu kansu a ibtila'in jarabawa daga Allah Maɗaukakin Sarki.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya, batutuwan da ke kai suna dawowa.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki.
Online. Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki, birni da karkara za ku gani online.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu, domin al'umma a wayar da kanmu.
Online. Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin namu na tiryan tiryan. Kada ku manta muna tare da Honorable M. Fa'iqa Ahmed. Honorable, mu ci gaba da inda kike bayanin cewa an samu yanayi da akwai mutanen da aka kashe da sauransu. So za mu so mu san waɗanne garuruwa ne ko kuma waɗanne local government ne suka fi zama a cikin wannan yanayi na satan mutane da sauransu da kuma waɗannan ibtila'in.
Gaskiya akwai da dama, amma a taƙaicen taƙaicewa kaga kamar irin su Bindin, irin su Bagega, su Wuya, eh,
Anka local government kenan. Eh, Anka local government.
what do you call it? Bindin is in Maru.
Maru local government.
Yes, and then Bagega is Anka, and Wuya is Anka.
Ƙaramar hukumar Maru. Eh.
Akwai Ɗan Sadau, akwai su Zugu a Bukkuyum, akwai su Gwaram a Talatan Mafara.
Maru. Eh. Eh. Eh.
Akwai a lot of areas da suka zama affected gaskiya.
Da suka samu affected, eh.
Eh.
To it's alright. A to Honorable, za mu so mutanen nan sun samu kansu sun rasa gidajensu, suna wasu matsuguni daban-daban kamar yadda kika ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
So me hukuma kike yi haɗin gwiwa da wasu hukumomi na ƙasashen duniya ko kuma na gida nan Najeriya don ganin an samu mutanen nan matsugunin da za su ci gaba da rayuwarsu?
Wallahi muna kai, in fact, akwai ita Refugee Commission, ban san ya zan faɗe ta da Hausa ba.
Eh. Hukumar tallafa ma 'yan gudun hijira?
Yauwa, eh. So mun zauna da su kuma sun yarda akan cewa za su gina mana gidaje ma mutanenmu, wanda kuma mun zauna da shi His Excellency har an gama komai.
Eh. Mutanen, eh. Eh.
In fact, ga ma takardun.
Eh.
So yanzu gwamnatin jihar Zamfara ta riga ta ba su fili across the three senatorial district inda za a gina musu gidajen.
Eh. Eh. Eh.
So su ma zan iya ce maka anytime za ku iya jin an fara wannan ginin.
Kowane lokaci aikin.
Na'am.
Gidajen za su kai guda nawa a kowane ɓangare na jihar Zamfara?
To abin da za a fara da shi dai kaman guda 5,000 ne, 500 kowane senatorial district.
Eh. Senator, eh.
Yes.
To.
Yes.
Sai kasancewa kuma wani tunani kuke yi na ganin cewa kun dai saita hankalinsu? Wanda ya samu kanshi cikin wannan ibtila'i akwai yanayi na ɗimuwa da sauransu. Me kuke yi na ganin sun natsu sun zama once more redirected to livelihood?
To kaga yawanci gaskiya idan muka tashi kai tallafi, yawanci ni ke leading team ɗin. Ni ke zuwa da kaina kuma muna zaunar da su muyi counseling ɗinsu, mu nunnuna musu cewa su ɗauka jarabawa ce haka ta faru.
Eh. Eh.
Sannan yanzu muna ƙoƙari mu sama musu ayyukan yi, empowerment items, domin ya zama na cewa suna da dogaro da ƙafafunsu.
Da kansu abin da za su.
We try to encourage them kada su zama na cewa suna jira komai sai gwamnati ta yi musu.
Gwamnati ta yi musu.
Eh, so wannan is part of abubuwan da muke yi domin mu tabbatar da cewa psychologically wannan abin bai taɓa su ba.
So an fara ba su ko kuma ana tun an fara eh, to isura kuma kuna da yaƙinin sun fara ayyuka, sun fara a tunaninsu ya fara canzuwa na ganin cewa sun yi amfani da waɗannan abubuwa don ci gaba da dogaro da rayuwa.
A an fara sosai ma. Ina ganin ƙila gaskiya, gaskiya Alhamdulillah.
Eh.
Gaskiya alhamdulillah, saboda part of abin da muka yi shine ba wai muna ba su kaya haka nan kara zube ba, a'a.
Eh.
Muna bi mu tabbatar da cewa eh, ba a saida waɗannan kayan ba.
Kayayyakin.
Saboda part of abin da muka lura da shi, wani lokaci za ka raba kayan, to saboda matsala ka san rayuwa, musamman saboda yanayin abinci, sai ka ga sun an siyar.
Eh, sai su koma hannun kuma an sayar don a yi wasu buƙatun da su.
Eh, yanzu kaman akwai abubuwan da muka samu na gudunmuwa daga Federal Ministry of Works a ƙarƙashin wani special unit.
Eh. Eh.
Eh, sun ba mu kaya haka gwargwado a ciki har da su irin wannan cargo keke napep na ɗaukan kayan nan.
Eh, da sauransu, eh.
To da har mun fara gaskiya mun ɗan rabar da wasu, sai muka yi understanding cewa ana samun matsaloli, wasu suna saidawa, saboda haka sai muka daina.
Suna sayarwa. Eh.
So da muka daina, abin da muka yi shine mun yi haɗu da wani kamfani saboda gaskiya mu ta gefen mu ayyuka sun mana yawa.
Eh. Ƙwarai.
Saboda haka abin da muka yi shine za a ɗauke su kaman akan commission.
Eh.
Kowane keke za a ba wa mutum uku shi. Ɗaya a matsayin direba, mutum biyu a matsayin masu ɗaukan kaya, saukewa da ɗorawa, wanda a ƙarshe ba albashi za a ba su ba, sai a ba su commission yanayin cinikin da suka yi, sai a ba su to encourage and motivate them.
Eh. Masu kaya da ɗora. Eh. Suka yi shi ke. Eh.
Then idan shekara ta wuce, kuɗin da aka tara za a siya wani, sannan shi wanda aka yi amfani da shi ɗin mun saka ƙa'idoji wanda ya zama na cewa ba mu samu matsala da shi ba, bai ɓata keken ba, bai destroying ɗin shi ba, to sai kuma a ba shi a kyauta.
Aka tara. Mm.
Abin da ya sa muka yi haka, muna tunanin cewa duk mutumin da ya shekara ɗaya yana sana'a, to zai yi wuya ya koma ya saida wannan abin ko ka bar shi.
Mm. Wannan abun ya riga abun ya zama jiki.
Saboda ya riga ya saba kuma ya san daɗinta. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke gaskiya domin mu tabbatar da cewa bayin Allah nan sun kafa da ƙafafunsu.
Mm. Abu ne mai kyau ƙwarai. Honorable, zan so in sa kaina cikin halin da masu kallon mu suke ciki.
Na'am.
Suna ganin kamar ba ku yi huɓɓasa ƙwarai ba na jawo hukumomi na duniya da kuma nan ƙasa don ganin cewa sun taimaka a ci gaba da taimakawa a yi da gyara ƙasa ko kuma jihar Zamfara baki ɗaya.
Gaskiya to na farko dai an ce rashin sani ya fi dare duhu. A bisa rashin sani ne ƙila ake wannan magana. Amma a da ne ake cikin wannan yanayin. Amma a yanzu ni karan kaina wuraren da na shiga Allah kaɗai ya san iyakar shi. Kaga mun je Dubai, ba ma wai meeting a embassy ɗinsu ba. Na taka ƙafa har can na je mun yi meetings on abubuwa da za su kawo mana.
Eh.
Mun je Saudi, su ma akwai abubuwa Da dama da ya kamata anytime from now za su shigo.
That's
A Canada mun nema, wannan lockdown ɗin ne, ba don lockdown ɗin nan ba magunguna ma muna expecting na kusan $1.2 million. Mun gama everything tare da su. Mun shiga wurare da dama, akwai DFID, mun je mun zazzauna da su.
Hello. Eh.
Yanzu haka muna tare da 'yan Save the Children.
Eh.
Wannan I'm sure ka ji cewa an yi mana signing social protection policy ɗinmu.
Well,
Last week, throughout last week na je Kano workshop on social inclusion da makamantansu saboda interventions ɗin da za su shigo.
da za su.
Kawai dai mutane su ɗan yi mana haƙuri ne, ciwo shi ke shiga farat ɗaya, lafiya sai a hankali.
Amma
Yes.
to menene albishir? Kin faɗi ɗaya daga ciki na samun magunguna na one point something dollars.
Na'am.
To menene other albishir, wasu albishir ɗin?
Gashi na faɗa maka yanzu, ba yanzu na gama baka labarin gidajen da za
Eh, kin faɗi a yi pinpointing cikin irin waɗanga albishir ɗin away from gidaje.
mu, eh,
Akwai wasu benefits kuma?
akwai su da yawa. Yanzu akwai poverty alleviation.
Eh.
Last week na fara da mutum 100 wanda yake da na zo da jakata da na nuna maka kati, ₦5,000 5,000 ce za a ba wa mutanenmu kowane wata.
Eh. Eh. Eh.
Bayan wata 4 sai mu yaye su, sai a sa wasu kuma.
Eh. A yaye su, a sa wasu.
Eh, sannan kuma ka san akwai cash transfer wanda yake a Najeriya gaba ɗaya ana yi a ƙarƙashin ita Ministry of Humanitarian, duk da dai World Bank project ne, amma dai gwamnatin tarayya ce jagaba a ciki.
Ana yi, eh. Minista, eh. Eh.
Kuma na san duk wanda yake cikin jihar Zamfara ya san cewa mutane sun samu gwargwado, mutane da dama sun amfana da shi gaskiya, kuma ana kan ci gaba da yi.
An samu, eh. Amfana ƙwarai.
So akwai abubuwa da dama kamar yadda na ce maka, amma dai kawai dai a hankali a hankali ne. Kuma kamar wannan na 5,000 5,000 nan da na ce maka, muna expecting mutum 28,000 ne, shine slot ɗin da aka ba mu mutanen da za su amfana da shi.
Eh. Za a fara ba da.
Kawai dai muna ƙoƙari mu tantance ne domin mu tabbatar da cewa waɗanda aka ba ɗin ya sun kai hannun waɗanda suka cancanta su samu wannan.
Su wane ne cancanta su samu
Saboda shi wannan abin yana ɗaya daga cikin target ɗinmu da muke so ya canja mana wannan poverty index ɗin namu.
index, eh.
Saboda mutum 28,000 ka ga ba ƙananan abu ba ne.
Da takwas.
Sannan in ka duba ka gani jarin nasu nawa ne mutanenmu waɗanda suke cikin wahala. Wani ƙosai yake siyarwa, ka gani? Wata ma za ka ga masara take saidawa a hanya.
Masara take da ƙuli-ƙuli da sauransu.
Akwai mutane da yawa da wannan 5,000 5,000 ɗin da maybe mutane ba su ɗauke shi wani abu ba.
Wai canza musu rayuwa.
Wallahi it will go a long way. Kuma in sha Allahu we will ensure cewa eh, wayanda ya kamata su samu su ne suka yi benefiting daga wannan.
Honorable, ana ganin kuma gwamnatin ku da kike ciki ke ma kina da say ciki ƙwarai. Ba ku yi hoɓɓasa ƙwarai ba don ganin cewa an samar masu waɗannan 'yan gudun hijira wuri keɓaɓɓe inda za a ce su ne nan a zo a same su a ba su abin da ake son a ba su kuma a yi musu jawaban da ake son a yi musu don canza musu tunanin yanayin da suka samu kansu baya.
To ka san mutane, kowa da yanda yake kallon abin shi.
Eh.
Mu yanda muke kallon shi muna kallon shi ta wani gefe daban ne.
Eh.
Saboda wai Hausa suka ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Ya fi wani tsoron
Idan ka duba across Maiduguri da Yobe inda suke da
wannan matsalar, eh.
wannan, eh, to ka duba ka ga me suke fama da shi yanzu a ciki. Mu gaskiya ba wai mu muka ƙi yadda. Saboda abin da ya sa muka ƙi yadda akwai hujjoji da dama. Ka ga na farko yanzu idan ka ce kana da IDP camp, ana samun a lot of abuses.
Ƙwarai.
Rape, fyaɗe na ɗaya kenan.
Fyaɗe da sauransu.
Kai kama bar shi a can yanzu. Idan ka duba ka ga ko corona nan da ta shigo, yanda suke a gwamutsen nan a cikin mutane zai zama wani disastrous. Ko cholera ta shigo sai ka ga mutane da dama sun ɗauka.
Eh. Sun zama
So mu gaskiya abin da muke fata, abin da muke ƙoƙarin yi ya zama na cewa mun sama ma mutanenmu mafita na dindindin. Ba wai temporary abu ba.
abubuwa.
A'a, mu sama musu mafita na dindindin kuma shi yasa muke working on wannan maganan gidajen nan da nake gaya maka ba don kome muke yi ba don su muke yi. Kuma again in ka duba ka ga kullum abu ya faru sai number ɗin IDP ɗin mu tai ta ƙaruwa.
Su dai koma ta ƙaruwa.
To mu ba ma son haka gaskiya. Muna son cewa in abu ya faru kamar su yanzu waɗannan kaga I'm sure very soon akwai announcement cewa za a buɗe makarantu.
Koma makaranta, eh.
Yawanci suna cikin makarantu ne. To kaga irin haka yanzu abin da muke ƙoƙarin yi da A tunaninmu mun yi tunanin cewa waɗannan gidajen will be ready kama a buɗe makarantar nan.
Eh, kamun lokacin.
To yanzu kuma tunda abin ya zo haka da yanayin emergency a ciki, kuma sannan Allah ya taimake mu an samu sauƙi a wannan kashe-kashen da ake yi, yanzu dukkansu we are trying to move them back to gidajensu.
Eh, kamin a koma makaranta da ana tunanin 12 ga watan nan za a koma.
Insha Allahu Rabbi.
Eh.
Ai we have moved some. Kamar ta gefen Gwaram idan ka tambaya, wancan abin nan da aka samu already su an kwashe su daga inda suke an mai da su gidajensu.
Eh. Sun koma gidajensu.
Because HE ya yi providing enough security, yanzu an ƙaro securities da yawa. Saboda ƙarin problem ɗin su suna jin tsoro ne, kuma ba mu ga laifinsu ba gaskiya saboda abin da suka shiga.
Su koma a sake shiga.
So yanzu an yi stationing ma'aikatan tsaro, jami'an tsaro dindindin da suke zaune a wurin domin su samu hankalinsu ya kwanta su zama stable kamun a yi withdrawing ɗinsu. So already mun fara moving ɗinsu.
Honorable, akwai wata magana wadda ɗan magana ce, ta magana 10 billion, biliyan 10 da mutanen Zamfara suke ta tunanin su ga an ce kin shigo da su don gudanar da ayyuka.
Na'am.
Ya aka yi har yanzu ba labari ko za a ce, tunda mu ba mu san abin da ake ciki ba.
To ina jin wannan tambayar dai ba ni ya kamata a yi ma ita ba. Ya kamata a yi ma gwamnatin tarayya.
Eh.
Amma dai mu ta gefen mu duk abin da ya kamata mu yi mun rubuta, mun submitting proposal ɗinmu, comprehensive proposal na wannan abun nan ɗin mun rubuta, mun yi submitting, mun rubuta follow up shi ma mun yi submitting, kuma muna kai, kuma muna fata insha Allahu nan ba da daɗewa ba za su shigo.
Za su.
Akwai shi Baba Musa, who is the special advisor na Mr.
Eh.
President.
Eh.
Gaskiya yana iya ƙoƙarin shi akan cewa ya ga an samo kuɗin.
Ƙoƙarin su.
To amma dai muna nan dai har yanzu.
Sun shigo.
Muna fata ma ko kai ƙila yanzu in ka sa mana baki Allah ya taimake mu sai ka ji an ce kuɗin nan sun shigo.
Kuɗi sun shigo an fara amfana.
Na'am.
To akwai wata magana kuma kafin mu shiga tambayar mu ta gaba.
Na'am.
'Yan adawa suna ganin idan kuka shiga ƙauyuka hankalinku ga tunaninsu kun yi mai da hankalinku ga su 'yan jam'iyyar ku ta PDP.
Na'am.
Menene tunaninki ga haka ke?
Wannan ba gaskiya ba ne, amma kai zan baka assignment.
Eh.
Daga ran da na fara aiki kawo yanzu, ina tabbatar maka da cewa a cikin ƙananan hukumominmu 14 ba inda ƙafata bai shiga ba. Mu muna aikin mu tsakani da Allah ne kamar yadda HE ya umarce mu, kuma kamar yadda muke tsoron za mu kwanta a kabari a tambaye mu hakkin mutane. Shi yana shugabanci ne ba na PDP ba.
Eh.
Saboda haka mu ba ruwanmu da APC, PDP, Musulmi, kafiri, kowa wanda Allah ya sa yana ɗan jiha ne yana da hakki a kai. To mu abin da muke yi kenan, kuma duk wanda ka tambaya wanda ya sani zai tabbatar maka da haka. Office ɗina is open, ba ruwanmu, baya cikin criteria ɗinmu ko forms ɗinmu ka gani da cewa wai kai ɗan wane party ne, babu, babu.
Babu shi. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka zawo za mu je zango na ƙarshe tare da Honorable Fa'iqa M. Ahmed.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro, gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online. Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya, batutuwan da ke kai suna dawowa.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki.
Online. Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki, birni da karkara za ku gani online.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a zango na ƙarshe na wannan shiri na Tiryan Tiryan. Kada ku manta muna tare da Honorable Fa'iqa M. Ahmed, wadda mai ba gwamna shawara ce a hukumar jinƙai da ba da tallafi, taimaka ma masu fama da jarabawa iftila'i da samar da walwala ga al'umma. Honorable, za mu je ga tambayan mu ta gaba.
Na'am.
Me za ki iya cewa game da huɓɓasar da kuka yi? Akwai wata hukuma wadda ita ke diban yanayin hasashe na yanayi. Ta yi gargaɗi, ta rubuta a kafafen yaɗa labaru da sauransu da sauransu, da cewa Zamfara tana cikin jihohin da za a samu iftila'i na wannan flooding ɗin. Me kuka yi don ganin cewa waɗannan yankunan namu kun yi ƙoƙari ku ba su warning ko kuma ku hankaltar da su da cewa matsalar za ta iya zuwa daga kowane lokaci?
Wannan gaskiya ne, ta yi kuma ta rubuto har a rubuce da cewa gashi gashi abin da zai faru.
Zai faru.
Kuma gaskiya prediction ɗinta ya zama gaskiya, har ma akwai ƙari bisa ga wanda abubuwan da ta faɗi.
Ya tabbata, eh. Suka ce, eh.
To abin da muka yi da farko, mun kira su stakeholders, me ake cewa da Hausa?
Masu ruwa da tsaki?
Yauwa, na abin da ya shafi wannan.
Hukumominku da sauran, da kuma su can ƙauyuka.
Hukumominmu, eh. Mun kira su, eh, mun kira su duka, mun haɗa su.
Eh.
Mun yi sensitization, mun yi faɗakarwa.
Eh.
Mun shiga wurare lungu da saƙo, mun nunnuna wa mutane illar, na farko illar gine-gine a kan idon ruwa, na biyu illar jefar da bola da suke yi a ko'ina, yana toshe magudanar ruwa, eh, da makamantansu.
Toshe magudanar ruwa.
So gaskiya mun yi wannan. Sannan kuma baya ga haka mun yi amfani da gidan rediyoyi na jihar Zamfara wanda muka yi ƙoƙari muka faɗakar da mutane akan haka.
Faɗakar da.
Kuma gaskiya ni personally gaskiya na san wannan shine abin da ya taimaka da ya sa har wannan abin ya tsaya a haka.
Haka, eh.
Eh, ƙwarai.
So Honorable, za ki iya gaya mana ƙauyuka ko kuma garuruwa, waɗanne garuruwa ne suka fi shahuwa da wannan matsalar?
To gaskiya garin da ya fi zama affected da wannan shine,
Gumi?
tsaya in tuna, a'a. Eh, cikin garin ƙaramar hukumar Gumi ne, Gayyari.
Eh.
Gayyari. Saboda na je Gayyari sau huɗu. Zuwa na na farko gadar ma ta tsinke. Mutane ba za su iya wucewa ba.
Za su iya.
Kusan dukkan mu dai, in fact shi director ɗina na information, Allah ne ya kare shi don abun ya ɗan ma rusa ya faɗa. Sai da ƙyar aka fiddo shi.
Inna lillahi. Fitar da shi.
Su mutanen garin, akwai wani gari wanda ake ce ma Bardoki.
Eh, Bardoki.
Shi ke da iyaka daga garin Gumi zuwa ka shiga
Da garin su. Jihar
cikin Gayyari ɗin.
Gayyari, eh.
Eh, su daga wannan garin su muna ganin su ga tallafin ma mun je da shi. Allah bai ba mu ikon muka samu aka kai musu ba because ba za a kai ba.
Ikon isan musu da shi.
So haka dai muka koma, da muka koma da na dawo washe gari na tafi Abuja immediately, na je na yi meeting da su Baba Musa akan maganar.
Eh.
Sannan na dawo wan shekare kuma na koma. Dan ranar da muka fara zuwa ɗin shi sarkin Bardoki ma ya yi ƙoƙari ya fito ya zo ya haɗu da mu.
Eh.
To suka fito ɗin kuma kwale-kwalen har sun kusa zuwa inda muke ya ɓare da su.
Ya ɓare, inna lillahi.
Wallahi so mutum ɗaya ma bishiya ya hau, mu har muka taho ma ba mu sanya ya sauko ba saboda ko ya gaji ne kamar bai saba ba.
Sanya ya sauko ba. Eh, bai iya iyo.
Kuma daga inda suka taho igiyar ruwan sai ta ja su ta kai su wani wuri mai nisa.
Inna lillahi.
Shi kuma sarkin da mutum uku da suka zo duk suka fito goshinsu ya yi jini. Su wannan abun ya ɗaga man hankali gaskiya. Na dawo washe gari na wuce Abuja, na je na yi meeting da su Baba Musa.
Eh.
Sannan na dawo na koma, muka je lokacin ruwan ya ɗan yi sauƙi, muka shiga kwale-kwalen muka tsallaka muka je.
Aka ci gaba da wa'azi.
A lokacin da na je na farko gidaje 500 da kusan 28 ne a lokacin suke sun yi leveled.
A kwance ƙas babu su, babu alamun akwai.
Eh, amma kuma a lokacin still ƙidayan ana ci gaba da ƙidayan. So na dawo na koma, su kuma su Baba Musa su ma aka turo team daga Abuja suka zo, muka sake komawa da su, muka shiga kwale-kwalen muka je muka nuna musu. Sanda muka je da su count ɗin ya kai kusan 900 a lokacin. Haka sannan muka dawo aka sake ɗaukar kayan abinci aka je aka kai. To ba ma Gayyari kaɗai ba, gaskiya garuruwa da dama a cikin garin Gumi sun zama affected badly. Saboda kayan abinci kawai abin da muka kai tallafi trailer 10 muka kai musu.
Trailer 10.
Trailer 10 muka kai.
Gayyari. Sannan mun kai musu su kayan da ba kayan abinci ba, kamar su tabarmi, barguna, bokitai, plates da cokula.
Da barguna da sauransu. Da sauransu.
Eh, haka ne. So Gayyari shine, ina jin shine number one da za mu ce shine fi zama affected.
Da ake ganin ya shafuwa rushe.
Da shafuwa, eh. Akwai Zurmi, ita ma Zurmi ta zama affected.
Eh.
Amma dai a gaba ɗaya abin da muka ƙiyasta yanzu, local government 14 ba inda ɓannan ruwa ba ta kai.
Ba ta taɓa ba.
Yes, ba inda ba ta kai.
So a hasashen ki, Honorable, kina ganin dukiyoyin da aka rasa ga wannan matsalar ta flooding zai kai kamar
Na'am. Gaskiya zan iya ce maka in billions.
Billions of naira.
Wallahi, saboda gidaje da dama sun tafi, shanu sun tafi, tumaki sun tafi, kome ya tafi. Za ka ga gidaje ya zama to the ground, da furniture da komai, komai ya abun nan. Kuma gidajen nan in thousands ake magana.
Inna lillahi.
Sannan su kansu gonakin sun zama submerged.
Inna lillahi.
Gonaki barkatai ne, gonaki
Ba tunanin a samu albarkacin gona.
gonaki we are looking at close to maybe 300 plus.
Inna lillahi.
Duk sun zama leveled fa in na ce maka. Wallahi sai dai kawai addu'ar Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya mayar musu da alkhairi.
Allah ya ba su.
Iyakar addu'a kenan.
To bayan ba da tallafi ga jama'a waɗanda suka samu kansu ga ibtila'i, me za mu ce kuke yi don ganin cewa mun kare waɗannan aukuwar waɗannan matsaloli ga nan gaba?
Na'am. Na'am. To, ai na gaya maka mun yi sensitization, but of course yanzu za mu zauna da kamar works, saboda wani lokaci mu muna ganin cewa inda aka fito akwai ɗan ba a zauna an ba ma irin waɗannan abubuwan muhimmanci ba.
Eh,
Kawai kowa ya tashi zai ɗora gini ne a inda ya ga dama yauwa.
gini yadda ya ga dama.
Eh, so duk waɗannan abubuwan ba wai dole mu ɗauki proactive measures a kai, wanda already mun fara magana da su a kai, amma dai da yake hankalinmu yanzu ya fi karkata ga cewa gashi mutane suna neman taimako, a taimaka musu.
Suna cikin measures
An ce wai yanayin da suke ciki yanzu ba ta wannan ake ba, abin da ya faru ya riga ya faru.
ake yi ba.
So yanzu sai dai mu yi mu kori gaba.
Ƙwarai.
Amma ma yanzu major concern ɗinmu shine mu samu a san cewa an yi settling ɗinsu. Na'am.
Honorable, zan ɗauke ki kan wani abu da muka hanga. Shi menene dangantaka ga wasu ma'aikatu kamar ma'aikatar ita tsaro da kuma ma'aikatar kula da muhalli wajen rabon da kuma har shi ofishin gwamna, muna ganin kamar protocol waɗanda ke ƙarƙashin shi sukan shiga wani aiki naku na ba da tallafi. Shin aikin kukan yan musu ne watan ko kuma kuna ba su dama ne su gabatar, tunda ku dai muka sani kuke ba da tallafi?
Kamar su 'yan
Ma'aikatar tsaro da muhalli.
yauwa, ma'aikatar tsaro gaskiya suna taimaka mana sosai, kuma muna da good relationship da su, saboda ta kai da cewa ni wani lokaci in ana meetings ma za su kira ni, kamar operation yaƙin daji.
Eh. Yaƙin daji, eh.
Yes, za su kira ni su nuna mana gashi gashi abubuwan da ke faruwa. Ba komai ba ne da zan zo in faɗa a yawa kafar yaɗa labarai.
Bisa ga kafa yaɗa labarai.
Suna guiding ɗinmu on cewa ga kaza, in mun ga kaza mu yi kaza, in kaza ya fito. Muna da good collaboration with them.
Eh.
Sannan idan za mu fita distribution, of course security, dole muna tafiya da security domin su taimaka mana.
Eh. Kuna don kare tsaro.
Saboda haka gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa tare da su. Kuma kamar yadda na ce maka wancan karan da muka yi taking proactive measures akan wannan ibtila'in ruwan da aka yi predicting cewa zai faru, suna ɗaya daga cikin mutanen da suka tafi da mu, da 'yan fire service da shi ministry na environment, duka muna da collaboration with them.
Eh. Eh. Yes, environment, eh. Dangantaka, eh, eh, aiki tare.
Yes, muna abubuwan mu, muna aiki tare da su sosai.
Da ƙarshe, me ya kiranki ga al'umma baki ɗaya, ko kuma wani albishir za ki ƙara jaddadawa, ko kuma me za ki hankalto jama'a su san dan kuke yi nan ma'aikatarki ta ba da tallafi da walwala ga al'umma?
To da farko dai ina so in roƙe su da cewa da Allah da Annabi ya kamata mutane mu so junanmu. Mu sani cewa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka.
Kanka ƙwarai.
Saboda da yawa za mu je wajen rabo, za ka ga wasu za su karɓa sannan sai su sake dawowa again.
Dawowa.
Ba sa tunanin cewa a'a, wani ma bai samu ba kwata-kwata.
Bai samu ba.
Wallahi akwai inda na je, bana so in kira sunan garin, muna rabo sai ɗaya daga cikin ma'aikata na ya kira ni ya ce mun ga wani abu fa in zo in gani. Wani yaro ne haka ƙarami yana Tsitsintar hatsi haka yana saka a leda. So da muka tambaye shi menene, sai ce wallahi ba su da abin da za su ci. So muka tambaye shi ina mahaifiyar shi, sai ya nuna mana ita ma can daga nisa tana tsinta. Sai na ce mata, to me yasa baki zo ba? Gashi ga layi ana bayarwa, me yasa baki zo kin karɓa ba? Sai ta ce wannan ya fi mata sauƙi, sana tana tunanin wannan layin ƙarshenta ba zai zo kanta ba, za a ce abincin nan ya ƙare.
Yaushe za ta ya ƙare.
So muka dai ɗan yi mata magana, muka yi encouraging ɗinta, kuma muka ba ta tallafin da muka bayar. Kuma kamar yadda na ce maka a baya, in ka duba poverty rate ɗinmu na da da na yanzu, yawa, eh, kaga ya ragu, akwai improvement.
Eh, ya ragu, ya ragu.
Saboda haka muna so mutane su sani cewa kowa rabon shi yake ci. Wallahi wani bai isa ya ci rabon wani ba. Sannan in muka so junanmu, muka kyautata ma junanmu, to ko me za mu yi zai zo mana da sauƙi. Na farko kenan. Na biyu, ina son mutane su gane cewa ita hukumar mu a buɗe take, ƙofar mu a buɗe take ma kowa da kowa. Duk wanda yake neman taimako, ba za mu yi ƙarya ba, amma dai gwargwadon abin da za mu iya za mu yi.
Abin da
Kuma mutane suna zuwa. Kamar shekaran jiya da yake ban fita ba, mutane sun zo randomly, abincin da muka ba mutane, mun ba mutum 178 kayan abinci.
Duk da ba ku hita wurin aiki ba, amma sun sa.
Ranar ba mu fita aiki ba, so duk sai suka zo bakin office ɗina suka tsaya. To we try because gaskiya mutane suna cikin wahala.
Suna cikin wahala, suna cikin
Saboda haka muna kira ga mutane su taimaka, ba wai sai gwamnati kaɗai ba ko kuma gwamnatin tarayya, a'a, har mutanenmu masu hannu da shuni ya kamata su taimaka wa mutane, mu tausaya ma 'yan uwanmu, mu so junanmu. Mu ma ba mu san abin da Allah zai mana ba, because aka ce wai ball ɗin tana rolling har yanzu, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka.
da ɗan uwanka.
Sai mu yi fatan addu'a, Ubangiji Allah ya kare mana jihar mu, halin da muke ciki Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya sa wannan hali da muke ciki ya zo ƙarshe. Tun da kaga ko asibiti da nake shiga, ina zuwa asibiti, cikin tallafin da muke muna taimakawa kamar waɗanda aka harba da bindiga haka, mu biya bills ɗinsu.
Bindiga da sauran.
Su kansu likitocin sun gaya mana cewa gaskiya inda aka fito ba ta yanda za a yi kaɗa ma, saboda da za ka ga an kawo patients gunshot mutum 50, 60 zuwa da sama, amma yanzu za ka ga ɗaya, biyu, uku ne.
Eh, ba a yin ba wanda ke kula da shi. Ba su da yawa.
So alhamdulillahi an samu ci gaba, an samu sauƙi bisa ga da abin da aka fito.
Sauƙi da canjin yanayi.
So Allah ya taimake mu, Allah ya shiga cikin al'amuran mu. Su kuma waɗanda suke taimaka mana, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi ma wannan bawan Allah da muke aiki da shi, Allah ya biya shi, don gaskiya yana taimaka min domin abubuwa da yawa idan mun maƙale ɗin shi dai za mu koma ma, shi zai tallafa mana.
Kuma ma, eh,
Kuma aƙalla ko ba komai, duk wanda ya san ofis ɗina ya san cewa ya ba mu ofis mai kyau, yanda ko wasu ma daga ƙasashen duniya suka shigo suka gani sun san cewa eh, gaskiya gashi wuri ne da ya kamata.
Suka zo, wuri ne wanda an shirya ma eh
Mu kuma muna ƙoƙari muna ajiye record ɗinmu, muna da data ɗinmu, duk mutumin da muka ba kaya daga sanda na fara aiki zuwa yanzu ina da sunan mutum da phone number shi, wanda ma ba mu da number shi muna da number shugaban shi, ko mai unguwa ne ko waye da ya kaya, eh, wanda in aka kira shi tabbas za a yi tracing a gano inda yake.
zuwa yanzu. Eh, wanda yake abun a gane wanda yake.
Na'am.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan shiri wanda muka tattauna na tsawon awa 1 minti 60 da Honorable Fa'iqa Ahmed, mai ba gwamna shawara a hukumar ba da jinƙai da tallafi, taimakawa masu fama da jarabawa ibtila'i da kuma samar da walwala ga al'umma. Hajiya Fa'iqa Ahmad, muna godiya. Wani lokaci za mu sake gayyata ki don tattauna muhimman batutuwa.
Ni ma na gode.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan shiri wanda ni Nuhu Adamu Muhammad na jagoranta.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro, gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online. Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki?
Online. Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki, birni da karkara za ku gani online.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online. Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder